Ah. Oga, kana ciki dama?
Da aka san ina nan, wa ya gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Ka bi shiga ta ko dai an gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Mene yake faruwa?
Dama an gama gyaran mota ne, na ce bari in zo in neme ka mu hanzarta mu tafi. Ka san muna da kaya a Gombe. Kuma mun riga mun yi booking, kuma idan muka yi nawar zuwa ana iya ba wani, muna iya rasa kayan.
To sai me a daren nan yanzu za a ce za mu tafi hanya, ka san kuma hanya ba kyau. Me yasa kake haka?
Ga gani ne nema muka fito, ba mun fito mu zauna ba ne. Kuma gyaran nan na ga an gama shi.
Kai dai ka tafi, ni ban tafi ba saboda ina da ajiya a nan. Akwai kayana. Ka bari da safe kamar ƙarfe 10 sai ka buga maka tashe ni. In yaso sai mu ɗau hanya. Yanzu da daren nan mu ce mun ɗau hanya, haɓa. Ina ajiyar da na baka?
Suna cikin mota.
Nawa ne suka rage yanzu?
200,000 ne. Ba ka ɗauka ka biya masu gyaran mota ba ne da abubuwan da aka so aka yi gyara?
Yanzu sura nawa bai da nake ba?
200,000 ne daidai.
Je ka ɗauko min 150,000, sai ka bar 50,000 ta ishe wa ai mu sha mai ko?
Za ta isa.
Eh?
Za ta isa.
Kai ba. Ka je sai ka bugo mu, sai ka buga mu.
Uga, ai haka?
Ba komai, mu je, mu je, ba wani abu ba ne, ba tafiya zan yi. Ba inda zan yi, ba hukaci ne.
Yau fa akwai labarai a Instagram ɗin ko? Ga su nan kaca kaca. Yawwa, abu ina jin ka. Mun fara magana a ɗaki kuma mutane sun yi.
Abokina.
Na'am.
Abin da yasa na ce ma mu fita mai magana ba. Ka san magana ba za ta yi a ciki ba ne.
Gaskiya.
Maganar yarinyar nan da ka shigo da ita, aboki. Wallahi ita ce gaba tun da ka shigo da ita idona na kan yarinyar, to kai ne ba inda za a yi na motsa. Yasa na ce bari in taba ka, kuma na san tsarin ka sati ɗaya sati biyu ne ka tsara, amma wannan na ga abin yana nema ya nisa, na ce bari in dan taba ka.
Wai ta yaya ka san haka?
A'a. Abokina, kana nan ina nan, kuma har sai an ce ya aka yi na sani.
Gaskiya ko ni kaina abin ya ɗaure min kai. Domin ko tsanani na da daɗewa ta da yarinya shine sati ɗaya. Amma na rasa wannan yarinya, a'a, asiri ta mun me ya mun, gashi yau kusan kwanan mu 14 da ita.
Kai duba fa, ni yarinyar nan saboda ka na daga kafa, amma tuntun hoton ta ne ma a sikirin ne.
Ya wannan ai abu ne mai sauƙi. Ni sau nawa muna sharing, kuma ni da kai gaba ɗaya present tense ne da past tense. Ko ba haka ba? Duk gaba ɗaya abu ne wanda kawai too much ni da kai.
Amma fa wannan yarinyar fa za mu ɗan daɗe fa, dan yarinyar kala ta ce ɗan taɓa.
Na mallaka ma.
Allah aboki.
Allah halak malak. Kuma duk soyayyar da za ta kawo mun ai ba shi ba ne za ta wa iyayenta, saboda ta fi son iyayenta fiye da ni.
Wannan gaskiya.
Saboda da a ce tana bin umarnin iyayenta ba za ta bar su ta biyo ni ba. Ina wata soyayya kuma ta rage?
To ai ni da ma damuwa ta dai in samu amincewar ka.
A'a, ni amincewa ta ni daga nan ma ko ma ɗakin na ban ma.
Allah.
Allah.
Wallahi ina yin ka.
A'a, koma. Ka je kawai, amma ba ka san mata sai da tsaba, kana zuwa watsa mata wallahi sai da ka ga tana caccaka.
Kuma mu da ke system ɗin
Je ka, je ka, je ka. Da Ni ma bari in je, ni ma na yi new cut.
Normal ne.
Allah, Allah, new cut.
To in ka ɗauko sai mu haɗe kawai.
Oga Tulu nake nema.
Oga Tulu, me za ka masa?
Na kawo mai saƙon da ya ce in kawo.
Ok, to bani.
Ikon Allah. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Kawai in ɗauki saƙon kuɗi in baki, baki san yadda muke gwagwarmaya muke faɗi tashi ba.
Tunani kake zan gudu maka da kuɗi ko kuma me, ko kuma rashin kunya zaka mun?
A'a, ki yi haƙuri, ba za a yi haka da ni ba, ba zan baki ba.
To bani.
Sai na gan shi ne.
Fito.
Me yake faruwa?
Na shi.
Saƙon kuɗi ne na kawo ma da kace in ɗauko ma, kuma sai take cewa an bata.
To, sai me kuma?
Dama tun da ka ce in wuce in tafi gida, saƙon iyalin naka ne nake tuna ma. Na san ka sha'afa.
Saƙon iyali?
Da zan taɓa musu da shi.
Ka je duk abin da ya ƙare a karɓi bashi, in na zo sai a biya. Kaji.
Mu je ba? Shiga mu je.
Yara ba san darajar mutane ba.
To me za a kawo?
Me yake so?
Jollof rice.
Nama fa?
Kowanne.
Ko kuma me za a kawo mana?
Eh, da abin da ka kawo mata shi za ka kawo. Ko kuma bashi kawai ɗan kawo mun koki ya ishe ni.
Ok, to shike.
Azima, ke 'yar asalin wani gari ne?
Ni 'yar jihar Bauchi ce, cikin ƙauye. Wataƙila ma idan na faɗa maka garinmu, zai yiwu baka san garin ba.
Amma gaskiya ba ke kama da 'yar ƙauye ba saboda yadda kike haɗiyar abinci haka ban ɗauka daga ƙauye kika fito ba.
Ah, to su 'yan ƙauyen ba su da kyau ke?
A'a, ba haka nake nufi ba. Wato komai naki abin ayaba ne da salonki da yanayin kwalliyarki shi yasa nake tunanin kai anya 'yar ƙauye ce kuwa.
Kuma gashi ni ban taɓa haɗuwa da kai ba. Kuma kana zuwa nan?
Nakan zo nan na ɗan ɗauki kwanan gida na wuce amma Allah bai taɓa sani da ke mun haɗu ba.
To amma in tambaye ka.
Eh.
Ka taɓa soyayya da wata a cikinmu ne?
Haka ne. A baya na yi sabo da wata, amma bayan mun samu saɓani tun daga lokacin ban ƙara yadda na saba da wata ba.
To in tambaye ka. Ba ka taɓa soyayya a bariki ba ne?
Na yi soyayya a bariki amma ban ji daɗi ba kuma ba zan ƙara ba.
Amma mu muna da alƙawari 'yan bariki, kai ka san da wannan.
Ba ku da wani alƙawari, halin ku ɗaya, ke dai ki ci abinci kawai.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce. Ɗan miji riƙe shi ɗanki ne. Ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
To, har yanzu dai baki gaya mun farashin ki ba.
Ina da tsada fa.
Haka ne. Ai tun lokacin da na ɗauko ki, na tabbatar da cewa mai tsada na ɗauka.
Waye? Ina zuwa. 30,000 ne kwana ɗaya. Idan kuma har da wuni, sai ka cike ƙofar ka bani 50,000.
Cap. To gaskiya dai ya kamata da yau idan zaki fita, ki riƙa rubuta farashin ki a goshin ki.
Wace irin sanarwa kuma?
To, saboda duk wanda zai tunkare ki ya tabbatar da sai ya biya ta banki sannan.
Ai yanzu ma baka makara ba, za mu iya zuwa bankin ka ciro kuɗin sai mu dawo.
Ba kya buƙatan wannan. Ko da wata ɗaya za mu yi da ke, ina tare da kuɗin da zan baki.
A kai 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 da a dakata mana.
Ai in an gaza da dole a ga wata ya ban ga mutum ne ba ko yau ma faɗan kuka saki ne.
In dai wannan yarinya ce na haƙura da ita har abada. Ka dubo ya a gabana za ta zo ta wuce da wani ƙato da ƙaton tumbinsa. Fi sabilillahi. Saboda tare na ai gara kowa ya kama gabansa.
Ai baka gane ba, ai ka bari ka ci kar ka kunna. Karo da ka ganta in ba kuɗi ita matsala ce. Ita karo ita ke ta kwana da maki ta kori masoyi haka take. Ba ta ai ba rikice a lalangi ruwa baka iya ba ta kwabe maka. Idan kuka ba harkan nan to mu kuma me za mu ci kuma kune mana rana fa.
Gaskiya Audu Kawali ne yana ganin harkar nan ma haƙura zan rabu da ita kawai. Gara kawai in nemo ta harkar in ci gaba amma wannan bakin ciki har ina.
A'a na shiga Na shiga uku na lalace.
uku na rinka ci mun mutunci haka.
An kai mu haka na ban lalace na lalace dan Allah ka bari. Kar ka kunna hayakin nan. Ai in ka bar harkar nan to ni kuma me zan ci kenan? Ai mu babu da wani abu da mu ba mu riƙa ci. Mu muke sa daduro a mai daduro ya ci gaba da dadura sakan ma aiki. Idan kai ke hulɗa da ita kuma me za a yi?
Amma kai ma baba Audu gara kawai.
Dan Allah kar ni ba na son ka kunna hayakin saboda in ka kunna hayakin na san ka bacin ranka zai.
Amma ni kawai kai din ma shawarar da nake baka baba kawai gara mu ka kama wata harka harka to me amfani
A kyala A kai a kai an yanzu na tsoma kafa a harkar bariki ai ka ga na bar bariki to sai dai in kwanta na kwanta dama an mun kabbara huɗu amma an ba mun kabbara huɗu ba akwai matsala dole in yi wannan harkar. Kaga bari in je in same ta.
Amma dai in ka same ta dai ni duk yanda za a yi dai kawai a yi
Ka jira ni bari ka jira ni zan same ka kowa ya zama kai na zuwa.
In ba ka gaya mun kawai in ba za ta yi ba ne in kama gabana.
Matar uba ki gyara halinki.
Waye? Ha? Baba Audu lafiya?
To mana.
Ina zuwa.
So nawa nake ja miki kunne wani irin zancen banza ne wanda iskanci da cin amana. Ya kin san cewa ɗakin nan Kabiru zai kwana na amma ki kawo wani ƙato ki zo ki kashi cikin ɗaki.
Dan Allah Baba Audu ka haƙuri kwana biyu wallahi ba ni da kuɗi Baba Audu wannan yaron da na samo yana da kaya sosai Baba Audu kaga kai ma in na samo zan ɗan iya san maka.
To yanzu shi kebin ya kike so yayi?
Eh?
Ya kike so shi kebin yayi?
Dan Allah ka bashi haƙuri Baba Audu dan Allah kai ma kaga ina samuwa zan zo dan baka kaga. Aba.
Ya na kake shigo ran gida banci?
Wallahi da matsala.
Matsala kuma me ya faru?
Ina wanda ya zo kiranin nan. Ka san maƙocinmu ne. Ya zo ya gaya min ya ce wai an kori su mama daga gidan da suke haya da ƙannena gaba ɗaya sun. Kuma gashi ne nake biyan kuɗin. Kuma gashi ne ni ba ni da ko sisi.
To yanzu suna ina?
Suna can suna fafatawa ba inda za su zauna. Kuma gashi ne nake biyan kuɗin haya gashi kuma ni yanzu ba ni da kuɗi ban san yadda zan yi.
Wai nawa ne kuɗin?
120,000 ne.
Shi ke riƙe wannan.
Hafiz, da gaske kake ko ƙarya kake mun?
Kada ki damu. Kin fi ƙarfin haka a gurina. Zan iya miki abin da ya wuce haka.
Na gode, na gode. Bari ina zuwa in je in kai mishi.
Alhaji Sani, Real Love.
Ya zai? Haba da Allah. Ya za ki mana wani ƙaramin ɗan iska kawai ki bani ina ta jiran ki a nan. Haba da Allah.
Haba Baba Audu daɗi na da kai kai ga ka da wannan. Haba.
Haba yarinya daga shigar ki hakimin ko wannan gayan kuɗi haka. Lalle ƙwararriya ce ke.
Ha ba Audu, sai ka ce wata lana. Ka san ba yanzu na shigo bariki ba. Ba kai ma fa ka sani.
Ni Na ga alama ƙwararriya ce ke.
To mun ga wannan. Ka je ka kai wa Kebi ka ce ya ajiye mana. Idan na gama da gayan nan zan kira shi a waya ka ce dan Allah kar ya dawo.
Kin ga, ki je ki sha sha'anin ki kawai yarinya, ki ci gaba da harkar ki, kuma shi wannan Kebin ai ba sai an gaya maka. Ya san komai. Ba sai an gaya ma.
Sai Baba Audu.
Yarinya, shiga ki sha harkar ki.
Ina yin ka.
Ni ma ina tare da ke 100%.
Sai Baba Audu.
A ci gaba da gashi yarinya. Ha, bariki alalan gero in baka iya ba ta kwaɓe ma kuma ta ci ubanka. Allah. Ya an gulla. Ya tsaya dai.
Ya kuka da ita Baba Audu? Ni a matsa nake kwata kwata.
To kana ji?
Me wannan?
Naka ne ca ta in baka ka aje za ku.
Baba Audu, shine kuma ni da kuɗi za a rufe min baki, ni ka san damuwa ta ba.
Wannan dai tsakaninku ne dai, ga abin ta ce maka gashi kuma ka karɓa. Saboda haka tafa mun nawa. Ai fushin fara.
Ma fa ba wai ta ban wannan abu Baba Audu, ka gaya mata ni ba shi bane.
A wannan kuma kai da ita kwaye bayani, ni dai ka san ni hakki na kawai za ban in ƙara gaba. Ni dai zan je sai mun haɗu.
Na ka in ma kun haɗin kafin ma daga gaya mata ni wannan ba za ta rufe min baki da shi ba. Renin wayo.
Lokacin da na fara ganin ka, ba ka yi min kala da wanda zai ɗau kuɗi ya ba mace ba kawai.
Haka ne. To amma dama masu kyauta suna da kamani.
Ba na son ka ringa tuna min abubuwan da na faɗa maka a baya.
To shi ke. Da farko dai abin da nake so da ke shi, ina son ki bani tarihin rayuwarki.
Tun da nake, ban taɓa ba kowa tarihin rayuwata ba tun da na shigo sana'an nan.
Haka ne. Baki taɓa haɗuwa da wanda zai baki ₦100,000 ba tashin farko, washe gari kuma ya ƙara miki naira.
Ai wannan tursasawa ce.
A'a, tunatarwa ce.
Kamar yadda na faɗa maka a baya.
Tun ɗazu abu ɗaya kike maimaita mu.
Na taso da iyayena da kuma 'yan uwana a gida ɗaya. Akwai wata rana da ɓarayi suka faɗo ƙauyenmu. A gabana aka kashe min mahaifina. Mutanen ƙauyenmu gaba ɗayansu kowa ya gudu ya shige jeji. Ni da mahaifiyata ta kama hannuna muna gudu. Kawai sai na ga ta faɗi jini yana ta shirara a jikinta. Ban san me ya faru. Ashe lokacin da ɓarayin suka faɗo gidanmu, wani daga cikinsu yana durowa ya duma mata makami. Mahaifiyata ta riƙe ni ta ringa cewa in gudu, in gudu don in ceci raina. A lokacin ban san yadda zan yi ba. Ba zan taɓa mancewa ba ranar da na rabu da mahaifiyata, na bar ta a kwance cikin jini, shaƙe-shaƙe. Tun daga lokacin na zama marainiya, har ranar da na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Azima, yanzu a halin da kika tsinci rayuwarki, har akwai abin da zaki iya tunawa a duniya ki dariya?
Kai ka ɗauka kai wannan labarin da na baka gaske ne ya faru?
Me kike nufi?
To duk abin da na faɗa maka bai faru ba. Kawai na ƙirƙiri magana ne.
Amma bai kyauta mun ba. Da kika sa na zubar da hawaye na, Akan labarin ƙarya.
Wannan labarin kowace karuwa za ta iya ƙirƙirar shi akan ta gani ta faɗa wani don ya tausaya mata. Shi ya sa ni ma haka na ƙirƙira.
Amma gaskiya baki kyauta mun ba.
Ah, ni zan iya ƙara maka wani labarin idan ka ce in baka wani labarin yanzu zan ƙirƙiri wanda ya fi.
Ba na buƙatar ji. Idan ba kya jin bacci ne ina jin bacci. Saboda haka ki kashe mana wuta.
Malama Azima, ai da ba sai kin yi bincike akan wayata ba. Ai tun da na same ki a matsayin budurwa, ban taɓa sha'awar in sa hoton wata ƴa mace a wayata ba.
Ka ji dai da shi. Wuyarta ka samu wata. Tuntuni za ka manta da ni.
Amma bai kamata ki haɗa ni da sauran maza ba.
To, kai ne ina faɗa maka kwata-kwata ka ɗau abin serious ba. Shi yasa ma na rabu da kai. Kai, amma wannan hoton naka yi mai kyau.
Allah ko? Mu gan shi. Gaskiya ne, dan ma ba ke kika ɗauka da hannunki ba. Amma fa wajen kulan gaskiya yayi kyau sosai. Very nice. Dan ni da na san da nan wajen, da sai kin gaji da ganina. Azima, wai?
Waye?
Wai? Me fa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan gulla ne ai.
Ɗan gulla kuma?
Eh.
Washi.
Ban san me zan yi ba yanzu.
Yanzu ya za a yi kenan?
Wallahi in ya ganka a gurin nan babu abin da ba zai iya aikatawa ba, la ilaha illallah.
Me mafita? Yanzu ya za mu yi? Eh?
Kai, ban san ni yadda ma zan yi ba. Ina.
Ni ne kuma dare mu sai an dinga tambayo na waye kafin a buɗe mun ƙofa.
Ai kaga ai saboda kaga mutane ne. Yasa.
Mutane a ina?
To ai kaga ba ka da zai zo ya ma nokin ba ko?
Haka ne. Ranar ki dai a
Wallahi kaina ne yake ciwo. Baka gani ba.
Zan shiga bayi ne.
Kin yi mamaki da nan cewa ta ɗakin shi. Ai gaba ɗaya wai dama haka abin yake? Ba fa a cewa komai.
Amma wallahi ka ji kunya, ga ɗaki ga ɗaki. Jibe ka ana.
Ke, dakata, me haka?
Allah ka fara rufe min baki, ba na son in ji wata magana daga bakinki.
Na gaya ne. Ke kin ji sabon shiga.
Ji ihun da take ba. Wata hanyar da wannan ne. Ya take?
Ina
Me a ciki? Kin ga zo mu tafi.